الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta yi daidai da ranar 12 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan 1, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Rum. Wannan shine zai zama majalisi na biyu a cikin wannan sura. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 8. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya mana jagora, sai abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa da suke aiko neman addu'a, muna addu'a Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Wanda suke fama da matsaloli, Allah subhanahu wataala ya yi musu. Ƙasar mu Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ba mu arziki da wadata, ya tabbatar mana da addinin mu da imanin mu, ya kare mu daga sharrin masu sharri, ya kare shugabannin mu daga makircin masu makirci. Za mu tashi aya ta 8, faɗin Allah ta'ala: wa lam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا أشد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يخبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Allah ta'ala ya ce awalam yatafakkaru fi anfusihim, shin ba za su yi tunani a cikin rayukansu ba? Malam mai tafsiri ya ce kaifa khuliqu wa lam yakunu shay'an mazkura, ba za su yi tunani akan kansu ba yadda aka halicce su, alhali ba su kasance wani abu da ake ambatansu ba kafin a halicce su. Wata mudda ta shuɗe ta kan ɗan adam wanda a wannan muddar ba a ma san za a halicce shi ba. Hal ata alal insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, bai kasance abin ambato ba, ba a ma san za a haife shi ba. Shin ba za su yi tunani game da wannan ba? Summa kaifa asbahu rijalan wa nisa'an, sannan kuma yadda suka wayi gari a matsayin maza da mata. Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa'a. Faman alladhi khalaqaka, faman alladhi khalaqaka, wane ne ya halicce ka? Kai tunani wa ya halicce ka kuma dan me ya halicce ka? Ka san dai ba kai ka halicce kanka ba, akwai wanda ya halicce ka, to wane ne? Duk mutumin da yake da hankali zai san cewa wanda ya halicce shi shine Allah subhanahu wataala, Allah da ya cancanta a bauta masa. Shi yasa mala ya ce faman alladhi khalaqaka ayyuhal insan, menene ya halicce ka, ko wane ne wannan wanda ya halicce ka ya kai dan adam? Fasawwaka fa'adalak, ya daidaita ka, ya kuma wato abin ya samar da kai, ya daidaita gaɓoɓinka, fa'adalak, sannan ya daidaita halittarka. Wane ne wanda ya wannan? Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ya kai dan adam me ya ruɗe ka gabarin Ubangijinka mai karamci, ka rabu da Allah ka tafi ka kama wasu abubuwa daban. Menene ya ruɗe ka? Me ka gani a tare da su wanda ya ja hankalinka har ka bar Allah da ya halicce ka? Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, wanda ya halicce ka ya daidaita ka fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba, a cikin suran da ya ga dama ya haɗa halittarka, ya halicce ka fi ahsani taqwim. To me ya ruɗe ka ka bar shi ka je ka kama wani abu daban? Wannan abun tunani ne. Shi yasa a nan Allah subhanahu wataala yake ce musu, yake aibata musu akan rashin irin wannan tunanin. Awalam yatafakkaru fi anfusihim, shin ba za su yi tunani akan kansu ba? Nan ana magana akan su yi tunani akan halittarsu da Allah ya yi. Akwai malaman da suka fassara kuma game da shin ba za su yi tunani a cikin zukatansu ba game da halittun Ubangiji, mana su koma cikin rayukansu su yi tunani da zuciyarsu game da halittun Ubangiji, abubuwa da Allah ya halitta na ban mamaki, su yi tunani yadda Allah ya halicce su. Fala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Su yi tunani game da halittar Ubangiji. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat-tara'ib. Falyanzur al-insanu ila ta'ami أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وعبا متاعا لكم ولأنعامكم. Dan ana tunkuɗa mu ne mu je mu yi tunani a cikin halittun Ubangiji. Sai zama akwai tawbihi mai tsanani akan duk wanda ya bijire daga yin tunani, ya zama baya tunani game da halittun Ubangiji, baya tunani a cikin zuciyarsa game da Allah ne ya halicce ni, dan me ya halicce ni, me ya kamata in yi, daga ina nake, ina zan je. Akwai taubihi mai tsanani akan wanda baya irin wannan tunanin, ya zama kawai shi tunaninsa duniya. Ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati ghafilun. Wanda suka zama tunaninsu ya takaita ne akan kawai zahirin rayuwar duniya, ya zan yi in samu, ya zan yi in mallaki kaza, ya zan yi in samu kaza, amma tunani game da lahiransa ko oho. To ana zargin irin wa'annan. Sannan a ciki akwai zaburarwa game da yin tunanin saboda fa'idar da take cikinsa. Sannan akwai bayani game da muhimmancin shi kansa tunanin, abu ne da yake da muhimmanci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yabi masu takawa, ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard.
Ulil albab, ma'abuta hankali. Allah ta'ala ya yabe su, ya ce su ne wanda suke tunani. Sai Allah ya ce masu hankali su ne wanda suke yin amfani da hankalin don yin tunani, wanda suke yin tunani game da halittar sammai da ƙasai. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suke yin tunani game da halittar sammai da ƙasai. Sai ce rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Ya Ubangiji mu, baka halicci wannan batilan haka kawai ba, ba tare da wata manufa ba. Zaka tsarki ya tabbatar maka, muna tawassuli da tsarkinka ya Allah, faqina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. A ganin Allah yabo yake yi akan tunani, yana yaban masu tunani da hankalinsu, ya kira su da cewa ma'abuta hankali. Nan kuma ana zargi waɗanda ba sa tunani da hankulansu. Duk abin da kaga Allah subhanahu wataala ya zaburan game da shi, ya kuma yi taubihi ga wanda ya bar shi ya zanto baya yin sa, to abu ne wanda yake da matuƙar fa'ida. To sai zama muhallin tunani ashe shine rai. Ana yin tunani ne da zuciya, nan ne ake yin tunani, ka tuna abubuwa da yawa da za su nuna maka girman Ubangiji da matsayinsa da wahadaniyarsa. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Cikin komai da zaka kalla akwai aya da take nuni zuwa ga cewa Allah guda ɗaya ne. Wannan idan mun tafi akan fassara na biyu kenan, tunani a cikin ranka game da halittar Ubangiji. Idan mun tafi kuma akan kaulin farko wanda malamin tafsiri ya tafi akan sa, shine a kai tunani game da halittar kanka kai kanka. To idan mun tafi akan wannan fahimta ta biyun, sai zama za mu samu fa'ida mai girma. Wace fa'idar? Ita ce ganin girman aikin Ubangiji. Suna Allah alladhi atqana kulli shay, aikin Allah wanda ya kyautata dukkanin komai. A cikin sana'ar Allah, a cikin aikin Allah, zaka ga akwai nuna ƙwarewa. In ka dawo ka kalli yadda Allah ya halicci ɗan adam, to akwai ƙwarewa wajen sana'anta shi da kanikanta shi, yadda aka halicce shi, yadda yake ci, yadda yake sha, yadda yake tsugunno, yadda yake kaza, yadda aka halicci gaɓoɓin jikinsa, kowace gaba aka ajiye ta inda ya dace da ita. Zaka cinti abubuwa masu yawa na ban mamaki. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada har bayani yayi akan yadda ma in mutum ya ci abinci, yadda yake shiga jikinsa ya narke ya zama kaza, ya zama kaza. Yadda ka san likitoci, scientists yanzu suna zauna suna bayani yadda abu yake sarrafuwa, wani ya zama jini kaza, wani ya zama garkuwa, wani ya zama kaza. Wajen shekara 700 da suka wuce haka Ibn al-Qayyim ya yi ta bayani a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada. Da haka wannan ana tabbatar mana da cewa wato akwai abin tunani a cikin halittun Ubangiji. Bai kamata ɗan adam ya zamo ya bar kwakwalwansa kawai a dankwafe baya tunani. Shi yasa Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Ce sannu za mu yi ta nuna musu ayoyinmu a cikin sararin samaniya, a cikin sararin duniya, wa fi anfusihim, haka a cikin rayukansu ma za mu yi ta nuna musu ayoyi daban-daban. A cikin rayuwarka kawai kaga aya ga ta nan ta bayyana. Allah ya ce za mu yi ta musu wannan hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana gare su cewa alqur'anin nan shine gaskiya, annabin nan da Allah ya aiko gaskiya ne. Wannan a suratul Fussilat aya ta 53. A suratul Zariyat ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Yace a ban ƙasa akwai ayoyi ga masu yaƙini, masu tabbataccen imani. Wa fi anfusikum, haka a cikin rayukanku akwai ayoyi, afala tubsirun, shin ba za ku duba ku gani ba? Shin ba ku gani ne? To dan adam mai tsayawa ya tunani da kwakwalwarsa, wannan shine ma'abuci hankali, shine mai hankali. Shi yasa a nan Allah yake zargin wanda ba sa yin tunani. Yace awalam yatafakkaru fi anfusihim, shin ba sa yin tunani a cikin rayukansu ko game da rayukansu? Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma, Allah bai halicci sammai da kasai da abin da yake tsakaninsu ba illa bil haqqi. Sammai da kasai halittar Allah ne, Allah ne ya halicce su, ba su suka halicci kansu ba, ba samar da kansu suka yi ba. Ba kamar yadda scientists suke cewa a wata babbar fashewa ce ta faru da ake kira la theory de Big Bang, wata babbar fashewa ce ta faru sai ƙasa ta samu kanta, duniya, sama bakwai, sammai da wane ne, kowa ya samu kansa inda ya samu kansa. Wani bam ne ya fashe, to wa ya fasa shi? Wa ya fasa shi? Allah ne ya fasa.
Wannan ya nuna cewa Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya tabbatar da haka. Sannan akwai nuna ƙididdiguwar sammai ɗin, sammai ɗin guda bakwai ne. Duk da ƙasa a Ƙur'ani tana zuwa da lafazi na mufradi, samawati wal ard, amma akwai inda Allah ya ishara cewa su ma ƙasai ɗin guda bakwai ne. Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, khalaqa samawati, khalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahum. Allah ta'ala yake cewa Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi mislahun, haka kuma kasai misalin sammai din ne. Wannan mislahunna ma'ana fil kamiyya, dan ba yadda za a kace mislahunna ne fil kayfiyya, kace kasa yadda sama take kaifiya haka, a'a, nan ana mislahunna fil kamiyya, wajen adadi ne. Zaka mislahunna dole za a fassara shi a wajen adadi, yadda sammai suke bakwai to su ma kasai guda bakwai ne. Wannan shine abin da ya tabbata. Sannan kuma ya nuna tsakanin sammai da kasai din kuma akwai wasu halittu, shi yasa ya ce wa bainahuma, kuma halittun da suke tsakanin sammai da kasai din su ma ba su gaza sammai da kasai din wajen girma ba, su ma manya-manyan halittu ne Allah ya ajiye, wanda Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin yawan su. Kullum bincike ake a ce an gano wani tauraro kaza, an gano wani kaza, kullum bincike ake ana ganowa wasu abubuwa da Allah ya halitta tsakanin sammai da ƙasai. Allah bai halicci wannan ba illa bil haqqi, sai dan gaskiya, ai bil adli, illa bil adli, sai dan adalci, dan tabbatar da adalci. Ya halicci sammai da ƙasai dan ya tabbatar da adalci da abin da yake tsakaninsu. Lam yakhluqhuma abathan, bai halicce su ba haka kawai ba tare da wata manufa ba. Ya halicce su ne tare da hikima da kuma nuna kudura. A cikin wannan akwai nuna hikimar Ubangiji, akwai kuma nuna kuduransa. Hikimarsa ta bayyana wajen nuna cewa baya yin abu haka kawai kan banza. Duk abin da Allah ya to akwai hikimar da ta sa ya yi shi. Sannan halittar sammai da ƙasai ɗin da yadda ya halicce su bisa tsarin da suke gudana ya nuna akwai kudura. Allah subhanahu wa ta'ala yana da cikakkiyar kudura. Ka duba girman halittun, to ya nuna cewa wanda ya halicce su mai cikakkiyar kudura ne. Sannan nan ana mana hannunka mai sanda game da cewa kai ma ɗan adam bai kamata ka zauna lokacinka yana tafiya a banza ba. Ka zauna kana aikin banza wanda ba zai fa'idantar da kai wata fa'ida ta duniya ba, ba zai fa'idantar da kai wata fa'ida ta lahira ba. Allah baya yin abu kan banza. Duk abin da Allah ya yi to akwai wata fa'ida a ciki, kuma fa'idar za ta dawo zuwa gare ku ne ku halittunsa. To idan Allah zai maka wannan gatan, kai ya kamata kai ma ka yi wa kanka. Duk abin da za ka yi ka tabbatar zai samar maka da wata fa'ida, ko ta duniya ko ta lahira. Amma ka zauna kana aikin banza, lokacin ka yana tafiya a banza, irin wanda zai zauna yana ji, ya yi awa 3 yana ji, ko ya awa 3 yana kallon bal, yana kallon ƙwallo, ko ya awa 3 yana kallon kokowa, ko ya yi awa 3 yana lido, ko yana karta, ko yana kwas, ko zaman fada ana shan argila ana shirme. Ba wata fa'ida ake samu ba ta duniya, ba kuɗi kake samu ba, ana ɗan kawo ɗan canji, sannan kuma ba zikiri kake ba, ba salati kake ba, lantana kace ka samu lada. Lokacin kawai yana ta tafiya, lokacin da mai tsada, wanda mu inda akwai na saida ma da mun saya, inda a ce akwai wanda zai saida mun awa 2 cikin lokacinsa sai in ƙara awanni na su zamo 26 maimakon 24 da na saya, da babu awannin saidawa. Amma wani zai zauna ya bata su a banza haka kawai su ta tafiya ba tare da yayi wani abu na fa'ida a cikinsu. To nan hannunka mai sanda ne, duk abin da za ka yi zama akwai manufa, ko manufar ya zama mai kyau, ko manufar duniya ko kuma manufa ta lahira. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa inni akrahu an ara ahadakum farigha, ni ina kyamar in ga ɗayan ku zaune kan banza, zaman banza, la fi amali dunya wa la fi amali akhirah, baya aikin duniya baya aikin lahira. Wannan abin ki ne, abin kyama ne ga mutum. Shi yasa Allah ta'ala ya ce bai halicci sammai da kasai ɗin nan da abin da yake tsakanin su ba haka kawai ba tare da wata hikima ba. Ya halicce su dan gaskiya, ya halicce su ne dan gaskiya. Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Ya halicce su ne dan gaskiya, bai halicce su ba sai domin gaskiya da kuma wani ajali na musamman da ya kayyade musu, ai ila waqtin muhaddadin, wato ya halicce su ne zuwa ga wani lokaci iyakantacce, tanqadi bihi dunya wa taqumu as-sa'a, Wanda idan wannan lokacin yayi, duniyan za ta ƙare, alƙiyama kuma za ta tsaya. Ma'ana duk wani abu yana da wani ajali muqaddar, yana da wani ajali da aka kaddara. Wa kulli shay'in indahu bi miqdar. Komai a wajen Allah yana da wani gwargwado, an iyakance masa iyakar girma. Komai yana da iyakar faɗinsa da girmansa, sannan kuma yana da mudda ta lokaci da aka iyakance masa da zai zo ya ƙare. Kuma an yi abubuwan duka bisa tsari yake tafiya, bisa tsari, sawa'un wannan abun ayin ne ko sifa ce. In ayin ne, wani abu ne na halitta, to yannan yana da ajali sananne, wanda in ajalin ya zo shikenan kuma zai ƙare. Haka in wata sifa ce. Shi yasa suke cewa dawamul hal min al mahal, dawwamar hali abu ne da ba da zai zamo korarre, abu ne korarre. A ce komai ya dawwama yadda yake, wannan abu ne korarre. Duk wani abu da yake halitta ne, to sai ya tashi daga yadda yake, ko ya canza daga yadda yake, ko kuma a zo lokacin da zai kare gaba ɗayansa. Shi yasa Allah ya ce wa'annan sammai da kasai da abin da yake tsakaninsu ya halicce su ne domin wani ajali na musamman da ya ƙayyade musu, wanda idan sun je wannan ajalin to shikenan za su zo su ƙare. Za a zo lokacin da saman nan za a kyakkece ta, idan sama'un shaqqat, ranar nan da muke gani za a gurɓata ta, idan shamsu kuwirat wa idan nujumun tatharat, taurarin a warwatse su gaba ɗaya, duwatsu su ma su narke, wa taral jibala tahsabuha jamida, za ka yi tsammani a sandare suke, wahiyar tamurru marar sahab, yana tafiya yana loshewa kamar yadda girgije yake. Duniyar gaba ɗaya za ta tashi daga aiki. Komai Allah ya masa ajali sananne. Mai amfanin ka san wannan? Don kasancewa kai ma kana da iyaka da aka iyakance maka, kana da kwanaki da aka iyakance maka. Idan kwanakin sun zo, to za ka bar duniyan nan kuma. Kenan mutum ya yi ƙoƙari ya yi makansa guzuri kafin zuwan lokacin. Kuma lokacin ba a san yaushe ba ne, ta iwa yanzu ne, in an jima ne, gobe ne, jibi ne, baka sani ba. Kenan ana maka hannunka mai sanda ka zama koyaushe cikin shiri. Duniyan nan ba a halicce ta dan dawwama ba. Wa inna kasira minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun. Yace kuma lalle da yawa daga cikin mutane game da haɗuwa da ubangijinsu, ya'ani bil ba'si ba'da al mauti lil hisab, lakafirun. Mutane game da tashi bayan mutuwa domin fuskantar hisabi masu kafircewa ne. Ma'ana tare da duk wa'annan ayoyin da Allah ya halitta, ga halittar sammai da ƙasai nan ayoyi ne, ga abin da yake da abin da yake tsakaninsu, halittar sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu ayoyi ne da za su nuna maka wato girman Ubangiji da kaɗaituwarsa, da kuma yadda abubuwa suke faruwa suna ƙarewa. Yau a gabanka wani ya mutu, gobe a gabanka wani ya mutu, jibi kuna tare da wani ya, kai ma ka san wata rana za ka mutu. Sannan wa'annan abubuwa duk aka yi musu ajali na musamman, komai da ajalinsa. Sannan kuma komai aka kaddara shi da wani takdir muayyan, kowane abu aka kaddara shi da wata kaddarawa ayyananniya. Wannan abin tunani ne, amma da yawa daga cikin mutane game da haɗuwa da ubangijinsu masu kafircewa ne. Wani abu ne da ya kamata ka gamsu cewa lallai za a mutu aje a haɗu da Allah. Amma da yawa daga cikin mutane suna inkarin haɗuwarsu da Allah subhanahu wataala. Abin da yake shine haƙiƙa, mai hankali shine zai yi hujja da wa'annan abubuwa da Allah ya nuna na ayoyi don ya gamsu da wajabcin haɗuwa da Ubangiji, cewa lallai tabbas zai je lahira ya girbi abin da ya shuka. Domin wannan tsarin duk wanda ya kalle shi da kuma yadda yake gudana ya san cewa ba wai haka zai zo a ƙare kamar yadda wasu suke gani. Wato idan mutum ya riga ya mutu shikenan kuma tashi ta ƙare, ba magana za a tashe shi a yi masa hisabi. Wanda za ka samu ya yi zalunci iri-iri, ya zalunci wancan, ya kashe bayin Allah, ya zalunci bayin Allah ba bisa haƙƙi ba, ya cinye dukiyarsu da suka sha wahala suka samu, wasu ya zubar da mutuncinsu, wasu ya zubar da jininsu. Kuma a ce duk wannan ta'addancin da ya in ya mutu kuma shikenan ya zama ƙasa, ba abin da zai biyo baya. Wannan hankali ba zai gamsu da wannan ba. To amma wanda aka gamsar da su akan wannan, shi yasa kaga ba sa tsoron zalunci, dan ganin suke duk zaluncin da suka aikata in fa sun mutu shikenan ba wata kiyama da za ta tsaya. Ma wanda ya yadda da alkiyama za ta tsaya, shi yake jin tsoron zalunci, shi yake jin tsoron aikata abubuwa na laifi, dan ya san zai je girbi abin da ya shuka.
To rashin imani da lahira ba abin da baya haifarwa. Da haka kafiran da kuke gani ba yadda za a yi su tausaya muku, saboda su ba su ma yi imani da lahira ba. Balantana su tausaya muku, kuna tsammanin wai su tausaya muku, bai ba tausayi a zuciyarsu. Su duniyar su ce kawai a gabansu, ita kaɗai suka sawa gaba. Amma mai hankali, mai tunani, in ya kalli yadda tsarin nan yake gudana, to ya san cewa ba a halicce shi haka kawai sudan ba tare da wata manufa. Lallai akwai wata manufa. Manufar ita ce kuma za a je lahira. Duk wanda ya aikata alkhairi ya ga alkhairi, wanda kuma ya aikata sharri kuma zai ga sharri. Duk mai hankali to dole ya gamsu da wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce awalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya a ban ƙasa ba ne? Shi ma wannan taubihi ne na biyu akan waɗanda suke gafala daga tafiya a ban ƙasa, sawa'un da jikunansu ko da zukatansu. Ana son mutum ya yi tafiya a ban ƙasa da gangar jikinsa, ka ɗauki kanka kawai ka yi yawo, ya zama manufar wannan tafiyar da za ka yi don ka samu ayoyi ne, ka ɗauki izina akan abubuwa da yawa da za ka gani da wanda za ka ji, ka ga halittu daban-daban, ka ga yanayi daban-daban. Wani wajen sahara ne, wani wajen ruwa ne, wani wajen kuma kwayi ne, wani wajen kuma itace ne za ka gani, surkukin itace, wani gurin duwatsu, wani gurin kankara. Haka za ka yi ta ganin halittu daban-daban, ko mutane suna rayuwa, ɗabi'unsu daban-daban, halayyar mutanen nan ta bambanta da ta can, abinda ake ci nan ya bambanta da na can. Kaga abubuwa daban-daban, wanda abin nan al'adu daban-daban, rayuwa daban-daban, wanda a cikin wannan za ka samu abubuwa na ilimi, ta tafiya mabuɗin ilimi. Amma ya zama tafiyar an yi ta da wannan manufar don ka yi nazari a cikin halittun Ubangiji, ba wai kawai tafiya ta shaƙatawa ta yawon buɗe ido ba, a sa manufar ɗaukan darussa da ilmummuka masu yawa da sanin girman Ubangiji da ƙuduransa a cikin wannan tafiyar. Sannan kuma ana yin tafiya a ban ƙasa da zukata ta hanyar tunani. Kana daga zaune amma ka tsaya kana tunani, ko kuma ya zama kana kallon wani imaji wanda yake nuna maka ƙwarewar Ubangiji ta fuskar halitta. Akwai lokacin da nake zaunawa in na samu ɗan lokaci, kana kallon yadda halittun cikin ruwa suke rayuwa, wani abin sai ya baka mamaki. Kaga ana nunuwa a talabijin kawai yadda halittu suke rayuwa a cikin ruwa, yadda suke rayuwa da suke, kaga wannan duk Allah fa ya san da su kuma yana kulawa da lamarinsu. Kuma kaga wani lokacin yadda namun daji suke rayuwa, wannan ya bi wannan ya kama ya danne ya cinye, wannan ya bi wannan. To abun zai ƙara maka sanin Allah da rububiyarsa da matsayinsa da girmansa da ƙuduransa, wanda za ka gane cancantarsa ga bauta. To as-sayru alal ardi ko fil ardi abu ne da yake da muhimmanci. Ana zaburar da mu game da tafiya a ban ƙasa, ko da jikunan mu ko da zukatanmu. Tafiya a ban ƙasa yana faruwa ta hanyar tunani, yana faruwa ta hanyar karanta littattafai. Ka ɗauko littattafai kawai kana karantawa, kana jin tarihin mutane wanda suka rayu a baya, da tarihin yadda wata mutane suke rayuwa a wani waje, ta hanyar kallo ma, wanda ya samu damar kallo a talabijin ko wani abu, ya ta ganin yadda yanayin halitta daban-daban yake. Duk wani yana cikin asairu fil ardi. Ana son duk wanda zai yi wannan to ya zama ya sa manufar ɗaukar abubuwa na darasi da ganin abubuwa na ban al'ajabi na Ubangiji a cikin wannan tafiya da zai yi, ko da kafarsa ko da zuciyarsa. Wanda ba sa yin wannan sai Allah ya aibata musu. Ci awalam yasiru fil ard, shin ba sa tafiya a ban ƙasa? Fa yanzu sai su yi nazari bi uyunihim wa afhamihim, su yi nazari da idanuwansu da kuma tunaninsu. Kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka wuce kafin su ya kasance. Mala ya ce min al-umamil madiya al-halika, daga al'ummomin da suka shuɗe wanda duka an hallaka su, yaya ƙarshen su ya kasance. Nan ana nuna mana halaccin yin ta'ammuli game da halayyar kafirai don mu ɗauki darasi a cikin wannan. Wannan ya halatta mu yi ta'ammuli game da halayyar kafirai, matuƙar mutum ya yi hakan ne don ya amfana, ya samu ma'arifa a cikin wannan, ya gane aƙibarsu don ya guji abin da suka aikata, samu darussa mai yawa a ciki, ya gane matsayin Ubangiji da ƙarfinsa da ƙuduransa. Wannan ya halatta. Abin da ba a so mutum ya yi nazari a cikin sha'anin kafirai da suka gabata, ya ce kawai zai yi nazari don ya gane ƙarfinsu, ko kuma ya samu kawai don ya yi mamaki, ko don ya samu nishaɗi, ko don ya gane gwargwadon ƙarfinsu, ko kaza ko kaza ko kaza. To ba a buƙatar wannan.
Idan kai tafiya ka je gidajen Samudawa ko ka je gidajen abin nan inda Samudawa suka rayu, yankin Hijir, ko ka je inda aka hallaka abin nan mutanen Annabi Lut, tabkayyan nan da ta saura, Albahalul Mayyit, da wasu gurere da ake zuwa na yawon buɗe ido inda ake ganin abubuwa da Allah ya yi na wasu al'umma da aka hallaka, kuma ga sauran burbushin ragowar abin da suka bari nan. To wannan so ake idan ka tafi, ka tafi da niyyar samun ilimi da kuma gano yadda Allah yake kawo ƙarshen azzalumai. Sai ka tuna wannan fa da yake wannan gurin fa akwai wasu al'umma da suka taɓa rayuwa masu matsayi kaza, wanda Allah ya ba su matakin ilimi kaza da ƙarfi kaza, amma yanzu suna ina? Yanzu suna ina? To mutum zai samu darussa da yawa a cikin irin wannan. To ba laifi mutum ya yi tunani game da aƙibar kafirai, haka kuma tunani game da aƙibar masu imani wanda suka shuɗe, abubuwa da suka yi na aikin alkhairi da kuma irin nasarorin da Allah ya ba su. Shi ma duk wannan abin nazari ne, abin tunani ne. Allah ta'ala ya ce kanu ashadda minhum quwwa, waɗannan da suka shuɗe sun kasance sun fi na yanzu wanda ake magana da su, wanda su ne Qurayshawa, sun fi su tsananin ƙarfi. Kanu ashadda minhum quwwa, sun fi su tsananin ƙarfi. Wa asarul arda, haka kuma sun fi su wato noman ƙasa, ay qallabuha lizira'a, juya ta wajen noma. Wa amaruha, suka raya ta ita ƙasar, aksara mimma amaruha, fiye da yadda na yanzu suka raya ta. Ai wa amaruha ula'ik, waɗancan na da kafiran da aka hallaka sun raya wannan ƙasar, aksara mimma amaruha haula, fiye da yadda wa'annan na yanzu suka raya ta. Li'annahum kanu atwala a'maran, saboda su na daɗin sun fi na yanzu tsawon rai, sun fi na yanzu tsawon rai kuma sun fi su ƙarfi. Nan ana nuna mana wato raya ƙasa ta fuskar noma, raya ƙasa ta fuskar noma da sauran abubuwa da ake yi na raya ƙasa, noma da kiwo da sauransu, yana daga cikin sabubban da suke samar da ƙarfi, suke samarwa al'umma ƙarfi. Domin da shi ne mutum yake samun cin gashin kai, da shi ne ake samun al-iktifa'u zati alal ghair. Duk ƙasar da take ci cewa su take ta mallaki 'yancin kanta, matuƙar ba ta raya harkar noma ba, ba ta raya ƙasa da noma da kiwo ba, to wannan abin da take faɗa kawai kamar tatsuniya ne. Ina fata an fahimta. Domin dole za ki je neman bashi wajen wata ƙasar. Wannan neman bashin da za ka je kuma sai an sa maka ƙa'idodi da sharuɗa, an sa maka ruwa, an sa maka kaza. Ba abin da yake samarwa ƙasa 'yanci ta samu gashin kanta, ci gashin kanta, ta tsayu da kafafuwanta, sai idan sun iya noma abin da ya fi ƙarfin cinsu. An gane ko? Ya zama abin da kuke nomawa ya fi ƙarfin cinku. Ka tserewa bakinka, za ka iya noma abincinka har ka sayarwa wasu. To kaɗai a lokacin ƙasa za ta iya tsayawa da ƙafarta. Kowace al'umma ce in dai bata raya ƙasa ba da noma da kiwo, to ba yadda za a yi ta ci gashin kanta, ta samu 'yancin kanta yadda take so. Shi yasa magabata suke cewa ko allura wannan bai kamata ku jira sai wata ƙasa ta ƙero ta kawo muku ba. Mu in ka kalli rayuwar mu nan Nijar, yadda aka dan kwafar da mu, aka dakusar da mu, aka mayar da mu baya, dankali wannan sai an nomo daga wata ƙasa a kawo mana shi nan ƙasar. Daga wata ƙasa ake nomo dankali a kawo shi. Kwai wannan sai dai da aka ɗauko shi daga wata ƙasa a kawo. Mu nan ba za mu iya noma dankalin da za mu ci ba, ba za mu iya kiwon kajin da za mu samu kwan da za mu yi amfani da su ba. Suturar da muke sawa daga waje ake kawo, abincin da za mu ci, shinkafa wannan sai dai a kawo daga waje. Muna da ƙasar da za mu iya noma, muna da ƙasar da za mu iya kiwo da sauran masana'antu iri-iri, muna da albarkatu cikin ƙasa. Amma a tsaya a samu a fiddo wannan albarkatun, a raya noman, a raya kiwon, maƙiyan Allah nan suka hana, suka zo suka yi kaka gida, aka dan kwafar da mu. Sai dai a aiko furoje ta tarba muku kuɗi, kuna zaune a ƙauye, a kashe maka zuciya daga zaune ana baka kana ci, yaushe zaka tashi ka nema da kanka? Kawai sai a aiko su a zo ana rarraba muku kuɗi, shikenan sai an ka saba an sa maka kwaɗayi, kuma sai a daina baka. Kuma yanzu ka ragwance ba za ka iya noma ba, to sai dai ka je ko ka yi sata ko ka yi kaza ko ka yi kaza.
Duka aka zo aka kashe zukatan matasanmu. Da in lokacin damana ya zaga, da an koma ƙauye an yi noma sannan a dawo. Yanzu in lokacin damana ya ne ake guduwa daga ƙauyen a dawo birni, sai noma ya wuce sannan a koma. In ka je gonaki sai dai ka ga tsofaffi, amma ba za ka ga yara matasa ba. Duk sun gudu sun tafi birni, duk sun gudu sun gudo birnin. Kuma yan zo birnin ba wata sana'a ake ta abin a zo a gani ba. To wannan ba ƙaramin kuma baya ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa wannan al'ummomin sun faraya wannan ƙasar da noma, sun raya ta da kiwo fiye da yadda wannan al'ummar suka yi irin wannan. An gane? Sannan an nuna mana abin da ya gabata ko kuma ci gaban da ya gabata, ci gaba da aka samu a baya, hadara da aka samu a baya tafi wadda ake ciki a yanzu. Ma'ana, duk yadda muke gani a yanzu mun samu ci gaba ta kere-kere, an kera jiragen sama, an kera wani makaman nukiliya, an kera, akwai internet, akwai wane ne. Har yanzu ba mu kai rabin rabin ci gaban da aka samu a baya ba. Kar ku yi tsammanin ai yanzu an samu ci gaban da ba a taɓa samun sa ba. Su abin da yake faruwa, mutanen da idan suka samu ci gaba suka kai wata ƙololuwa suka kafircewa Allah, in Allah ya tashi sai ya darkake su gaba ɗaya, da su da masana'antun nasu da komai, za a mai da su khabaru kana, sai duniyar ta dawo zero. An gane? To yanzu wanda za su dawo kuma sai su fara rayuwa kuma na ba komai. To haka za a ci gaba da yi, ana dan samun ci gaba, ana samun ci gaba, har a kai wani mataki wanda kuma idan suka kafirce kuma sai Allah ya hallaka duniyar gaba ɗaya. Haka ne aka yi ta yi. Amma har yanzu ci gaban da muke ganin mun samu bai kai wanda aka taɓa samu a baya ba. Wannan ayar tana tabbatar mana da wannan. Mutanen da sun raye duniyar nan fiye da yadda muka raya ta a yanzu. Akwai abubuwa da yawa da za su yi maka ishara zuwa ga wannan in ka kalli wasu abubuwa da suke faruwa a duniyar nan. Mu je mu kalli pyramid kin nan na Misra kawai ya ishe ka misali. Ahram ɗin nan na Misra, kowane duwatsu da suke can sama, kowane dutse guda girman shi ya, wato mafi kankanta shine wanda zai ton guda, nauyin shi ton guda. Akwai wanda ya kai ton 2, akwai wanda ya kai ton 3, akwai sama da haka. Akwai babban ɗaki da aka sa babban sarkin a ciki. Duwatsun da aka yi wannan babban ɗakin da shi daga mai ton 40 sai mai ton 70, dutse guda kawai, ɗan birgi guda, ɗan birgi guda. Wannan ɗan birgin har yanzu scientists suna bincike akan wai ya aka yi, a nan aka yi shi ko daga wani wuri aka ɗauko shi. To in daga wani wuri aka ɗauko shi, wani inji ne ya ɗauko shi ya ɗora shi a nan? Sannan kuma tsakanin dutse da dutse ko reza ba za ka iya sawa ba, ba za ka iya sa reza ta shiga ba, yadda suka aka jera su aka matse su. Kuma kowane pyramid guda, kowane haram guda, duwatsun da suke aka haɗa shi za su kai miliyan 3 abin da ya sama. Kowanne ga lissafi da aka yi na ƙididdiga zai zama yana ɗauke da dutsen da zai kai miliyan 3. Wannan duwatsun, wannan manyan duwatsu, a kowanne nashi yawan shi ya kai miliyan 3, wanda duk aka zo aka jera su. To mutanen da suka jera su ne za ka zo ake mamaki su wane, ya aka yi suka jera su. Har yanzu an kowa hasashi kawai yake, wannan ya faɗi, wannan ya faɗa, wannan ya, amma har yanzu an gaza gano ya aka yi aka jera wannan pyramid. Wannan ya isa ya nuna maka cewa a baya an yi ci gaban da babu shi a yanzu. Mai wasu injina ne gare su wanda mu yanzu bamu da su ma, tunaninmu ma ba zai iya kawo su ba, balantana mu san ya ake wannan injinan su har suka ɗauki wannan duwatsun suka ɗora su. Kamar yadda zaka ga inji yanzu ai zai ɗauko wani abu mai nauyi ya ɗora muku shi yadda kuke so. So su suna da manya-manyan injinan da ya fi naku na yanzu wanda suke iya ɗaukar wa'annan duwatsun. Duk zai iya yiwuwa haka, amma sakamakon ba ku taɓa ganin irin wannan ba sai ku yi tsammanin ai to ya aka yi haka ya faru. In ka koma labarin su Annabi Suleiman, Allah ta'ala ya ce yana da aljanu ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamasila wa jufanin kal jawab wa qudurur rasiyat. Suna kera masa abin da duk yake so na gureren ibada da gumaka. A yi gunki yadda ka ga hotonka, su kai yanzu kyamara gare ka, su kuma yanzu kawai za a kalle ka ne kawai sai a yi. Yanzu ai kai jikin takarda ne za ka ga hotonka ko ka ga bidiyon ka yana motsi jikin image. Su da yanzu kyamarar da gare su kawai da an kalle ka sai a yi wani irin ka kawai nan shi da ya kalle ka haka Sai wani irin ka kawai haka kawai a yi ka da dutse ko da ici ko da wani abu taktis, kamar a ce yi magana ka yi magana. Yanzu kaga har yanzu ba ku da wannan ci gaba, sai dai kawai a yi ka yanzu jikin takarda ko jikin shasha, jikin ekara. To su haka ake yin ka kawai, ga ka yadda kake ɗin nan kawai, sai dai a ɗauke ka ga ka nan, magana ce ba za ka iya ba, ga hoton ka nan kawai yadda kake. Su kuma a lokacin ba a hana su yin gunki ba, a shari'an su ya halatta a yi gunki. Da haka in kai hoto yanzu kake yi ka aje a album, shi yanzu kawai an zo sai da a tuna muku wannan kakanku ne da ya mutu shekara kaza, wannan kakan gashi nan zaune, gunkinsa kawai yadda yake an yi shi yadda yake. To haka suke musu wannan tamasil kin. Wa jifanin kal jawab, da akussa yadda ka san tafki, akushi ka san tafki wanda dabbobi suke zuwa su sha ruwa, akushi guda ɗaya da ake zuba to yadda ka san tafki ya kai akushi. Wa qudurur rasiyat, da wasu tukane kafaffu, tukunya ce a kafe, ita ba a ɗaukan ta daga wani guri a kai ta wani guri, ita a nan take a girke. In an tashi dafa tuwon sai dai kawai a zo a sa itacen ƙarƙashin ta, tana nan ita ba a ɗauke ta. In za a tuka tuwon sai an taka tsani, sai an hau eshal a Hausa wajen tuka tuwo, kuma aljanu ne suke tuka tuwon. Kai ka taɓa ganin irin wannan ci gaba? Yanzu ɗan adam ne fa yake abu ya ta baka mamaki, balantana a ce aljani ne yake yi. To an samu ci gaba wanda ya fi na yanzu a baya. Duk wani ci gaba da muke gani yanzu mun samu, to an yi shi a baya wanda ya fi na yanzu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa asarul arda wa amaruha aksara mimma amaruha, sun raya wannan ƙasar fiye da yadda na yanzu suka raya ta. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma manzanninsu suka zo musu da hujjoji bayyanannu, ay bil mu'jizati dalla ala sidqihim, suka zo musu da mu'jizoji wanda suke nuni zuwa ga gaskiyarsu su manzannin. Amma fa kafaru bihim wa lam yu'minu, sai suka kafirce game da wa'annan manzannin, ba su yi imani da su ba. Wannan yana nuna mana cewa Allah bai taɓa barin wani ba tare da ya aiko masa manzanni ba, ba tare da ya aiko masa manzo ba. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir, duk wata al'umma da ta shuɗe sai da Allah ya aiko mata mai gargaɗi. Sannan kowane manzo idan ya zo yakan taho tare da hujja da za ta tabbatar da cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, sai ya zo da hujja, sai ya zo hujjar kuma shine mu'jizoji, wanda ko kun so ku kwaikwaye shi ba za ku iya ba, dole ku gamsu cewa Allah ne ya aiko shi. In kun ce ba haka ba ne to ku kawo irin shi, ku kirkiro kuma. To sai mu samu fa'ida cewa ashe aiko manzanni da Allah yake yi akwai fa'idodi da yawa ƙarƙashin wannan. Kaɗan daga ciki akwai nuna rahamar Ubangiji da tausayawarsa a gare mu. Aiko mana manzanni kawai to akwai tausayawar Ubangiji, domin manzannin suna zuwa ne su koyar da mu yadda za mu yi rayuwa mai inganci, yadda za mu rayu cikin adalci ba tare da wani ya zalunci wani ba, yadda kuma za mu yi rayuwa mai inganci. Wannan shine aikin manzannin. Sannan abu na biyu, manzannin nan idan suka zo sai sun zo da hujjar da za ta gamsar da kai cewa Allah ne ya aiko su. Inda ba sa zuwa da wannan hujjar sai mu yi ta shakka, anya ko Allah ne ya aiko su? Amma sai sun zo da hujjojin da dole sai ka gamsu cewa wannan Allah ne ya aiko shi. To shi kansa wannan kaga rahama ce ta Ubangiji, tausayawa ne na Ubangiji, a aiko manzon tare da ayar da za ta gamsar da mu cewa shi aikakke ne daga Allah. Duk wannan yana daga cikin hikima ta Ubangiji da kuma tausayawarsa, don kar ka je lahira ka ce ni Allah ban san kaza ba kyau ba, ban san kaza ba daidai ba ne. Shi sa Allah ta'ala ya ce manzannin su suka zo musu da hujjoji bayyanannu, mu'jizoji wanda suke nuni zuwa ga gaskiyarsu, amma suka kafirce ma wa'annan manzannin, suka ƙi yin imani da su. Sai ce fa ma kana Allahu liyazlimahum, sai Allah ya hallaka su gaba ɗaya. Hallakawar da Allah ya musu, Allah bai zanto mai zaluntar su ba. Allah bai hallaka su yana mai zaluntar su ba. Ai fa ma ahalla bihim min al'azab, wato fi ma ahalla bihim min al'azab, fa ma kana Allahu liyazlimahum fi ma ahalla bihim min al'azab. Allah bai zanto mai zaluntar su ba a cikin abin da ya same su na azaba. Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su sun kasance kawukan su suke zalunta, mana su ne suke zaluntar kawunan su bishirki wal ma'asi, ta hanyar aikata shirka da dangin ayyukan sabo. A nan akwai nuna korewar zalunci ko koruwar zalunci daga barin Ubangiji saboda kamalar adalcinsa. Allah ya korewa kansa zalunci saboda kamalar adalci, ba wai dan bai da ikon yin zaluncin ba, kamar yadda wasu suke cewa bai da ikon yi ne. A'a, Ya ƙi yin, ya haramta wa kansa zaluncin ne saboda mai kamalar adalci. Domin duk wata sifa da aka kore wa Allah, to dole a tabbatar da kamalar kishiyarta. Da haka ya kore wa kansa zalunci don ya tabbatar da kamalar adalcinsa. Allah subhanahu wataala mai adalci ne. Yace inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ni na haramta wa kaina zalunci kuma na sanya shi tsakaninku abin haramtawa, kar ku zalunci junanku. Wannan kuma yana nuna mana cewa ashe ran ɗan adam a gare shi amana ce. Ranka da Allah ya baka kai ɗin nan, ranka ɗin nan da Allah ya baka kai kanka, amana Allah ya baka. Idan kai abin da zai zama sababin hallakar ranka, to ka zalunci kanka. Domin wannan rai ɗin inda ba amana ba ce, idan kai sababin hallakar ta ba za a ce ka yi zalunci. Amma aka ce walakin kanu anfusahum yazlimun, sun kasance kansu suke zalunta. Ta wace hanya? Ta hanyar janyo wa kawo kansu sababin hallaka. Shi idan ka aikata sabon da ya janyo maka sababin hallaka, to ka zalunci kanka ne. Idan ka aikata laifin da ka kai kanka wuta, to ka zalunci kanka. Mutum ya zalunci wannan amanar da aka bashi. Shi yasa manzo Allah ya ce wa wani sahabi, wa inna li nafsika alayka haqqa. Yace ranka ma akan ka tana da haƙƙi, ranka tana da haƙƙi akan ka, dole ka kula da haƙƙinta. Allah ta'ala ya ce summa kana aqibatal ladina asa'u, ay thumma kana ma'alul ladina kazzabu wa asaw rusula wa asaw rusul Allah. Yace sannan sai ya kasance ƙarshen waɗanda suka munana, ay thumma kana ma'alul ladina kazzabu, sannan kuma sai ya kasance makomar waɗanda suka ƙaryata, wa asaw rusul Allah, suka saba wa manzannin Allah, as-su'a ay annar, sai zama ƙarshen labarinsu shine wuta. As-su'a a nan ana nufin wuta. Malice qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi yake cewa a cikin tafsirinsa, as-su'a ismu jahannam. Yace su'a ɗin nan suna ne na jahannama, kama anna al-husna ismul janna, kamar yadda al-husna da Allah ya ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada, ga wanda suka kyautata suna da al-husna, to al-husna ɗin nan suna ne na aljanna. To nan ma da aka ce summa kana aqibatal ladina asa'u as-su'a, as-su'a ɗin nan ce suna ne na wutar jahannama. To sai zama ƙarshen waɗanda suka munana shine a sa su cikin wuta, wutar jahannama. An kazzabu, ay li ajali annahum kazzabu, saboda su sun ƙaryata bi ayatina, sun ƙaryata game da ayoyinmu, wa kanu biha yastahzi'una, kuma sun kasance game da ayoyin suna yin izgili, ay abin nan yaskharun, sun kasance suna yin izgili game da ayoyin. Nan ana nuna cewa kafirci akwai na ƙaryatawa, kafirci kuma akwai na izgili. Ma'ana kafirci nau'i nau'i ne, akwai na ƙaryatawa, akwai kuma na izgilanci, akwai kuma na juhudi da jayayya, akwai na munafurci, akwai na girman kai. Akwai bambanci tsakanin ƙaryatawa da kuma izgili. Izgili ya fi ƙaryatawa faɗi, domin ƙaryatawa shine kamar yadda labari, a baka labari ka ce ƙarya ne, wanda shine ƙaryatawa. Ce baka akwai Allah ka ce ƙarya ne, Allah ɗaya ɗaya ne, abin bauta ne, shi kaɗai ya cancanta bauta, ka ƙaryata. Akwai wuta, akwai aljanna, ka ƙaryata. Wannan shi ake kira kufru takdhib. Sannan akwai istihza'i, wanda shine as-sukhriya, shine izgilanci. Shi kuma izgilanci ana yin shi ne a cikin ayyuka, ko na zahiri ko na baɗini. Ka yi izgili game da wani aiki, ko na zahiri ko na baɗini. To wanda ya yi izgili ya haɗa tsakanin abubuwa guda biyu, ya haɗa ƙaryatawa da kuma izgili, da haka laifinsa ya fi girma. Kufru istihza'in ya fi kufru takzibin girma. Mu kiyaye, ga akwai haɗari, zaka ga mutum musulmi ne wani lokacin, amma sai ka ga yana izgili da ayan Qur'ani. Akwai wata magana da wani malami mai ban tsoro ina karantawa a wani littafinsa, cewa hatta irin 'yan misalan nan fa da muke kawowa da Qur'ani ana dariya, yana da haɗari. Idan mutum ya zo misali ya ɗauko abin nan, aka gan shi da ƙaton hannu ya wawo loma, sai a ci kai wannan wa'amma man kafat, wa'amma man kafat. Me wannan aya ce? Wa'amma man khaffat, wato kafat, wato hannunsa kenan ya kafa, kafat ɗin nan. Irin wannan yana da matsala. Ana cikin magana sai a ce wani yayi abusan kam ɗarira, matsala ne ba.
Wani yayi abu san kam ɗarira, sai ai dariya. Ana muna yin irin wannan ko ba mai? Ana yi. Sai kaga mutum ya kawo misali da aya kuma sai ai dariya kawai. Wannan fa yana da matsala. Kenan dole mu faɗaku game da wannan, babu abun wasa a cikin Qur'ani. Zaka ja aya, ka ja ta da gaske cikin natsuwa da haiba da kwarjini da girmamawa, ka ja aya mutane su tsorata ko ka kwaɗaita su ko kaza, amma ka ja aya dan ayi dariya, wannan yana da babbar matsala. Sai mun kiyaye wannan. Zaka ga musamman ɗaliban ilimi, almajirai, in ana ɗan tattaunawa da nan sai ga wani ya jeho aya sai ayi dariya. Ana misali shikenan, wannan abin naka kaza kaza kaza, sai ya jawo aya. Dan da ya jawo ta dan yayi wa'azi ne ya janyo ta? Dan ya tsoratar ne? Dan ya kwadaitar ne? Dan ya ja hankali ne? Dan ayi dariya. Wannan shine matsala. Da haka zai iya shiga cikin sukhuriya, zai iya shiga cikin izgili da Alkur'ani. To akwai kuma kufur istihza. Qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Sahabbai ne wannan fa. Ana tafiya za a je yaƙin Tabuka, sai suke dan faɗar maganganu irin wannan. An ce za mu je mu yi nasara, kai yanzu noma nan wai nasara akan su. Mu je daidai, mu je dai mu gani. Sai aka ce wa manzon Allah ga wasu can sun kafirta, amma a tsaya in suka iso in ka tambaye su za su ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, a dan wasa muke muna dan kukkutsawa dan tafiya ta yi mana sauƙi. Allah ya ce kul, to ka gaya musu, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, da Allah da ayoyinsa da manzansa kuke wa izgili, la ta'taziru, kar ku kawo wani hanzari, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. Sai dai maganan dawowa, amma in dan fita an fita, sai dai a yi ƙoƙari a dawo. Mu kiyaye, yana da haɗari wannan. To Allah subhanahu wataala ya ƙona wa'annan kafiran saboda sun kasance suna ƙaryatawa game da ayoyin Allah, wa kanu biha yastahzi'un, kuma sun kasance suna yin izgili game da ayoyin. Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, Allah shine wanda yake kagar halitta sannan ya sake maimaita ta. Ai kama huwa qadirun ala bada'atihi fa huwa qadirun ala i'adatihi, kamar yadda Allah yake da ikon kagar halittar daga babu ya fare ta, to Allah kuma yana da ikon ya sake maimaita ta bayan ta ƙare, bayan halittar ta ƙare ta mutu, to kuma Allah yana da ikon maimaita ta. Summa ilaihi turja'un, sannan zuwa gare shi ake mayar da ku, ai yawmal qiyama, a ranar gobe kiyama. Fa yujazi kullu amilin bi amalihi, sai Allah ya sakan kama duk wani mai aiki da aikinsa da ya aikata. Wannan yana nuna mana makomar halittu gaba ɗaya zuwa ga Allah ne, a duniya da lahira. A duniya makomar mu zuwa ga wane? Zuwa ga Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kuna jayayya akan wani abu, kuma yadda shi zuwa ga Allah. In wani hukunci ne, kuma yadda hukuncin zuwa ga Allah. Afa hukumul jahiliyyati yabghun, hukuncin jahiliya kuke nema? Kuna neman hukunci, ku koma zuwa ga Allah. A duniya makomar mu Allah ne. Ka yi laifi, ka koma ga Allah ka tuba. Kana neman gaskiya, koma ga Allah. Kuna jayayya akan wani abu, ku koma ga Allah. Hukunci kuke nema, a koma ga Allah. Makomar mu a duniya zuwa ga Allah ne, haka kuma a lahira makomar mu zuwa ga Allah ne domin fuskantar sakamako. Wanda ya aikata aikin alkhairi ya gani, wanda ya aikata aikin sharri kuma zai ga wannan. Da haka Allah shine yake kagar halitta sannan kuma yake sake maimaita ta a karo na biyu. Wannan kuma abu ne mai sauƙi gare shi, kamar da zai faɗi wannan a wasu ayoyi gaba insha Allah. Yace kuma wa yawmal taqumu sa'atu, kuma a ranar da alkiyama za ta tsaya, yublisul mujrimun, masu laifi za su fidda tsammani, za su cire tsammani, ay yai'asu min kulli khair, za su fidda rai daga kowane alkhairi. Malam mai tafsiri ya ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce yayi asul mujrimun, masu laifi za su fidda tsammani, za su fidda rai, ma'ana za su yi shiru saboda hujjar su ta riga ta yanke, ababen da suke bauta kuma sun riga sun yi bara'a da su. Walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a, da haka ba su da wasu masu ceto daga ababen tarayyar su da suke hadawa da Allah. Ash-shafi' shine man yatawassat lil ghairi Imma li jalbi manfa'a wa imma li daf'i madarra. Aka ce shafi shine wanda zai shiga tsakani domin wani, zai shiga tsakani domin wani, ko dan ya janyo masa amfani ko dan ya tunkuɗe masa cuta. Zaka iya shiga tsakani dan ka nema wa mutum aure, ko ka shiga tsakani dan ka nema masa aiki, ko ka nema masa kaza. Kuma zaka iya shiga tsakani dan ka sama wa mutum beli, ko ka sama masa sassauci akan wani hukunci, ko ka sama a yafe masa saboda darajarka. Wannan ana kiransa shafa'a. An kira shafa'a da wannan suna saboda a lokacin kai kaɗai ne single familinka, wannan da ya zo ya shiga cikin lamarinka sai ya mai da kai shafa'i. Da kai wutiri ne, kai kaɗai ne. Yanzu da wannan ya zo ya shiga, yanzu kun zamo mai ya mai da kai shif'an ba da makunta munfaridan, ya mai da kai na biyu bayan da ka kasance kai kaɗai ne. To shi ake kiransa shafi'a. An gane, wanda zai shiga lamarinka ku zama ku biyu. To mushrikai sun mai da gumakansu da ababen bautansu cewa za su yi musu ceto a wurin Allah. A nan duniya ma in suna da buƙata sai zo wurinsu su gaya musu, wai su za su sa baki sai su gaya wa Allah. Su suna ganin Allah ba za su iya tunkaran shi kai tsaye ba don su masu laifi ne, kamar yadda wasu suke nuna wa muridansu a yanzu, kai wane kai ka tunkari Allah kai tsaye? Dole sai dai ka bi wata kanmu, mu yan albarkacin masu albarka, mu ne za mu yi bayani. Amma kai wane kai? Ko shugaban ƙasa ka isa ka je gurinsa? Balantana Allah, ai sai ka biyo ta kanmu. Allah ba haka ya faɗa ba. Ta yi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, bai ce qul fa inni qaribun ba. Akwai hikimar rashin ciya qul fa inni qaribun dan a nuna maka cewa ba wasiɗa, ba ka buƙatar wasiɗa tsakanin wani ya shiga tsakaninka da Allah, babu, ba ka buƙata wasiɗa. Kawai ta ilimi na isar maka da saƙo shi kake buƙata. Malamin da zai koyar da kai addini, ya koyar da kai Qur'ani, ya koyar da kai sunna, ya koyar da kai hanyar manzan Allah, to wannan ita ce wasiɗa. Amma alaƙar ka da Ubangiji da fuskar abin da ya shafi bauta, ba ka da buƙatar wani wasiɗa da zai shiga tsakani. Kai tsaye ka bauta wa Allah, kai tsaye ka roƙi Allah in kana da buƙata. Du'aul ibada da du'aul mas'ala, ba ka buƙatar wani wasiɗa. To su sai suka ce wa'annan wannan gumaka nasu su ne masu shiga tsakani. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba komai yasa muke bauta musu ba sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah, kusantarwa irin ta rahama. Za su mutu akan shirka da sa ran in sun je lahira wa'annan gumakan za su cece su. To Allah ta'ala sai ce walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a. Daga cikin abokanan tarayyar su ba su da wasu masu ceto. Ai ma shafa'at fihim al'aliha allati kanu ya'budunaha min dunillah. Wa'annan allolin da suke bauta wanda ba Allah ba, ba su yi musu ceto ba a lahira. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirin, kuma sun kasance masu kafircewa gaba da abokanan tarayyar nasu. Ai tabarra'u minha wa tabarra'at minhum, su sun yi bara'a daga gare su, su ma sun yi bara'a daga gare su. Khanathum ahwaja ma kanu ilaiha, sun yaudare su a lokacin da suka fi kowane lokaci buƙatar su. A lokacin da suka fi kowane lokaci buƙatar su suka yaudare su. Allah ya ce istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba fataqatta'at bihim wa taqatta'at bihim al-asbab. A lokacin da wanda aka bi za su yi bara'a da wanda suka bi su, kuma suka ga azaba, duk wata dangantaka ta yanke tsakaninsu. Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Inda za a mai da mu duniya, in ji mabiyan, ai mu ma da mun yi bara'a da ku a duniya fa, mu muka tula muku ƙasa, mu muka gina muku zawiya, mu muka gina muku abin nan adriha, mu muka yi bukka akan kabarinku, mu muka yi kaza, muka yi kaza. Su yi ta faɗar hidimar da suke musu. Duk shekara sai na kai ka umara, kai duk kaza kaza da wane ne wane ne, kai kuma wannan gunkin duk shekara sai na yanka maka rago, ko duk kaza sai na maka kaza. Za su yi ta faɗin hidimar da suka yi musu. Inda za a mai da mu duniya, da mun yi bara'a da ku tun daga duniya kamar yadda kuka yi bara'a da mu a nan lahira. Allah ce kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim. Kamar haka ne Allah yake nuna musu ayyukansu abin yin nadama a kansu. Wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma za su taɓa fita daga wuta ba. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To wannan shine makomar duk wanda ya mayar da wani abu abin bauta wanda ba Allah ba. Lokaci yayi, za mu tsaya daga nan. In mun zo darasi mai zuwa za mu tashi wa yawma taqumu sa'a insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.